Ba ni da zaɓi. Babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Zama Malam ya inda a hankali ya ɗan duƙo da kansa wajen Abba da kuma Malam Ishaq ya ce, "Ina ganin Alhaji kawai a ɗaura na Jamal ɗin, domin waɗannan ba su da niyyar zuwa, da alama ko sun fasa ne." Kafin Abba ya yi magana sai ga ƙarar wani tsohon babur furr ya tunkaro unguwar, direct wajen jama'ar ya ƙaraso, sai dai abin mamaki Lukman ne a saman babur ɗin nan. Suturar jikinsa yau kam ba tsari. Lukman mai son wanka yau kam ba wannan ɗaukar wankan, bai damu da irin yadda aka zuba masa ido ba. Haka ya ɗauko ya ratso har gaban Malam, kafin ya zo zubewa a ƙasa. Don duk girma irin na Lukman ya saki kuka mai cin zuciya, yana bin jama'ar da ke wajen da ido. Kallonsa Malam yake bai iya hana shi kuka ba, sai ma ɗan langaɓar da kai da ya yi. Abdulfatah ji yake kamar ya kama da wuta a zaunen nan da yake. Yana son yin magana amma Hamza ya tsare shi da ido. Hamza ne ya miƙe ya ƙaraso wajen da Lukman yake ya kama shi ya miƙar da shi. Suna kallon juna ya ce, "Lukman, lafiya, mai yake faruwa haka ne?" Lukman ya sadda kansa, ya fi son su kasance daga shi sai Malam sai Wajidani don sirranta abin da ke faruwa, hakan ya buƙata. Sai dai ina, Malam ji yake daga inda yake ba zai iya motsawa ba. Abba ya ɗago da kansa ya miƙe a hankali ya ja hannun Lukman, domin a duniya komai yana buƙatar sirri ko ma mene ne. Sannan a yau rana ce ta zulumi cike da zuciyar Malam. Ganin Hamza ba zai ɗauki wannan ragamar ba Malam ko zuciya bugunta ya matar masa da jiki. Ya saka Abba miƙewa inda ruhu aka bi su da ido har da Aladaini da ya cika da mamakin. Shi kuwa Abba ina ruwansa, daman ya za a yi ya gama mora a waje, sannan ya aura, ya yi yaya da ita, shi ai ba mahaukaci ba ne. Da gani a yanda ya gama shagalinsa da ita yanzu zai zo musu da wani bayani. Shi dai ko mai za a yi ba zai yarda Abba ya canza abin da ya niyya ba, wato ya aura wa Jamal Wajidani, haka kawai a ɓata musu zuri'a. Haka kawai, ai yau za a yi ta ne a wajen nan. Lukman na keɓancewa da Abba ya shiga koro masa bayani kamar haka. Yau kwana 2 da mahaifina ya ɗaura min aure da 'yar uwata, bisa sharaɗin sai an aura min ita za a bar ni na auri Wajidani. Duk ban faɗa wa su Malam ba domin ina son Wajidani, ba na son abin da zai raba ni da ita. Tun jiya nake ganin abubuwan da ba su dace ba, inda mahaifiyata ta buƙaci na kawo kuɗin sadakin Wajidani ɗin su adana. Kawai ina zaune nake jiyo maganganunsu suna labarin. Ai lefen ma da na tara na Wajidani aka ce min an kawo, ashe ba ita aka kawo mawa ba. Gidan su yarinyar da aka aura min suka kai. Ƙarshe ma kuɗin sadakin na Wajidani da na bayar ajiya mahaifiyata ta sayo keken ɗinki da kayan ɗinki. Wai za ta shiga koyon ɗinki da na auro mata 'yar iska. Hakan ya baƙanta min rai, na ritsa su cike da ɓacin rai. Na saki yarinyar saki ɗaya. Wannan ya tunzura zuciyar mahaifana suka yi rantsuwar da idan dai na zaɓi auren Wajidani ba ni ba su duniya da ƙiyama. Hakan ya tayar min da hankali, ya fita na tunanina, ya fitar da ni a natsuwata. Ba inda ban je ba don a zo a baiwa su mahaifana haƙuri, amma abin ya ci tura. Shi ne tun jiya zuwa yau na zama tamkar mahaukaci. Yawo kawai nake ni yanzu ga sadakina na samu, a aura min ita kawai, mu yi tafiyarmu shi kenan. Sauraron sa Abba yake cike da tausayi, sai kawai yake ganin kamar rayuwarsa ke maimaituwa a nan. Kamo kafaɗunsa ya yi ya ce, "Kar ka yarda ko da wasa, kar ka kuskura ka ƙi bin abin da suka faɗa. Tunda har kai ƙaddarar taka ta fito a haka, ka rungume ta kawai Lukman. Ka sani a duniya babu kuskuren da za ka tafka sama da take maganarsu. Wajidani dai mace ce wacce take gaban iyayenta. Su ba za ta ƙaunaci namiji ya tsame ta ya kai ta rayuwar wahala ta gaban abada. Shin ba ka tunanin abin da za ka ce wa Allah? Da a ce mahaifinka ya aminta ni zan ɗauki nauyin aura maka Wajidani. Amma ina haƙƙinsu da ke kanka. Aljannarka tana ƙarƙashin duga-dugensu. Ba su kore ka ba, zaɓinka ne bai yi musu ba. Ka natsu ka farka, giyar soyayya ke ɗibar ka. Babu inuwar da ta kai ta iyayenka lumshi da daɗi, ko a nan duniya balle a ƙiyama. Lallai auren wacce ake so yana da daɗi, amma kuma zaman lafiya da iyayenmu ya fi daɗi. Lukman, idan ka samu natsuwa ga namba na, ka nemi gidanmu mu tattauna. Ni ina baka shawara ne ba a matsayin don na girme maka ba, a'a, sai a matsayin wanda ya san me hakan ke nufi. Don haka idan muka zauna zan baka tarihin rayuwata. Wani irin sanyi jikin Lukman ya yi ya dubi Abba, kimar Abba kaɗai za ta hane ka ƙaryata lafazansa. Hakan ya saka shi faɗin, "Malam fa, kenan na ba shi kunya? Wujudani fa?"
A me za ta ɗauke ni? Na cuce ta. Alhaji ka san Hausawa yanzu abin nan sai ya yi ta bin Wajidani har ka ga ta rasa miji a sanadina. Abba ya yi murmushi ya dafa kafaɗar Lukman ya ce, Allah zai hana. Yana gama faɗar haka da hanzarinsa ya dawo ya buƙaci a natsu za a ɗaura aure. Hannunsa ya miƙa wa Aladaini ya miƙo masa kuɗin sadakin Jamal. Abba ya juyo ya raba kuɗin hannunsa gida biyu, wato 50,000 50,000. Ya miƙa wa Malam Isyaku ya ƙirga ya ce 50,000. Ya sake miƙo ɗayan ya ƙirga ya ce wato 100,000 kuɗin sadakin. Abba ne ya katse shi da faɗin a'a, 50,000 biyu, wato kuɗin sadakin yarinya biyu. Ya juya wajen Malam ya ce, Malam ina nema wa yarona Aladaini auren 'yar wajenka, Wujidani. A tare suka ɗago da Malam da Aladaini, wani irin faɗuwa da gabansa ya har sai da ya dafa ƙirjinsa. Ya ɗago da dara-daran idanuwansa daga wayarsa da yake duba bal da aka yi. A wani haukace ya juyo wajen Abbansa wanda ya masa kallo ɗaya ya ɗauke kansa ya mayar wajen Malam Laminu wato Malam da Malam Ishaƙa. Kamar da wasa Aladaini na zaune dangalgal a gabansa da kuɗin aljihunsa mahaifinsa ya ɗaura masa aure da yarinyar da a ranar da ya ganta tsanarta ta ɗarsu a ruhinsa, a yayin da ya fahimci rayuwarta ba ta da kamun kai, har tana furta wa namiji ya yi mata kaɗan, kenan ta san mazan ne. Yarinyar da shi ba ma zai nuna kamanninta ba, yarinyar da ƙaninsa Jamal ke so kamar ya mutu, yarinyar da ya yi yanda ya yi don kar ta shigo zuri'arsa a matsayinta na wadda sam bai yarda da lamarinta ba, yarinyar da a duniya idan da akwai abin da zai nuna da ƙyama to tabbas ita ce, domin kawai haka ta ɗarsa masa rayuwarsa a zuciyarsa, sai ga shi an ɗaura auren Alhaji Aladaini Abdulƙadir da Wujidani Laminu bisa sadaki ₦50,000 laƙadan, da Jamal Abdulƙadir da Nana Aishatu Laminu a bisa sadaki ₦50,000 laƙadan. Nan fa ya ci gaba da yaɗawa, ya zo kan soron gidan Malam ya rangaɗa wannan labari. Aisha ta zabura ta miƙe tsaye jikinta na wani irin ɓari. Kallonta ta maido wajen innarsu da ita ma ta yi zuru cike da mamakin sunan Aladaini da aka kira da sunan mijin Wujidani. Tambayar kanta take shin waye Aladaini kuma? Ko dai Malam sadakar Wujidani ya bayar? Wujidani ce ta faɗo jikin Inna ta ƙanƙame ta sosai domin wani irin sanyi-sanyi ne yake ziyartar ta da wata irin faɗuwar gaba. Kanta ya yi mata wani irin nauyi, haka ma zuciyarta. Bakinta ya yi wani ɗaci, ta rasa gane kanta. A hankali ta ɗago da idanuwanta da ƙwayar cikinsu ke ta wulgawa tamkar za su faɗo. Zufa na keto mata ta zube idanuwanta cikin na mahaifiyar, wacce ita ma sak irin idon Wujidani ɗin ne. Murya a shaƙe ta ce, Innata Lukman ɗina bai zo ba ko innata? Innata wane ne Aladaini kuma? A hankali Aisha ma ta faɗo samansu ita ma ta saki kuka, kuka na abin da ta riska. Farin ciki take ba baƙin ciki ba. Idan ta tuna Jamal ba ita ce a zuciyarsa ba, ta tuna halin da yayarta ke ciki sai ta ji komai ya fice mata. Idan kuwa ta hango ita Aisha ita ce matar Jamal muradin ranta sai kawai wani daɗi ya rufe ta. Hakan ya haɗu mata ya ba ta wani irin nauyi a zuciyarta. Ita ma ta fashe da kuka. Inna sauraron maganganun take, yanda ake kai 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 ku leƙo ku ga wanda aka ɗaura aurensa da Wujidani. Iye lalle Allah na son ta. Kai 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 amma shi ma bai sani ba mahaifinsa ne. To dama auren har da na Aisha. To sunan mahaifinsu ɗaya ko dai yayan mijin Aishar ne, amma ba a ga mijin Aishar ba. Iye angon Wujidani ɗin ya tafi a mota a guje kamar baya son auren. Rungume 'ya'yanta ta yi a jikinta ta saki labulen ɗakin ji take kamar ta fita ta ce wa jama'ar tsakar gidan su tafi ya isa haka nan ta gode. Sai dai abin haushi yanzu ne ma wasu ke ƙara zuwa don gulma. A ƙofar gida kuwa wasa sabon kallo, shagali kawai ake sosai da sosai. Daga nan aka kwasa don zuwa masallaci wajen sauka. Zo ka ga Malam da Abba fuskokinsu fayau shagalinsu kawai suke suna amsar barkar da aminan arziki ke yi musu. Ɗugunzuma suka yi inda Malam bai samu damar shigowa don ya ƙara wa Inna bayani ba, har da su Abdulfatah, duk suka yi masallaci. Kowanne na mamakin wannan iko na Allah. Haka ne wani baya auren matar wani, wani baya haihuwar ɗan wani, tun ran gini tun ran zane. Wuni aka yi gidan Inna ana ta dafe-dafe na abubuwan da ya sawwaƙa. Maƙota sun buɗe ciki sun yi nak, domin a gidajensu ba samun hakan za su yi ba. Kowa mamakin ana dafa shinkafa da makaroni a sabgar gidan Malam, sai ka ce wani attajiri, har da nama da isassun kayan miya. Idan ka ga yadda jama'a ke wawa sai abin ya ba ka mamaki. Ƙawayen su Aisha sun yi gefensu daban, Sun ɗora tukunya a zuwan na 'yan matan amarya ne. Kamar daga sama wajen yamma sosai kake jin murya sama-sama na tashi, ana zubar da tijara kala daban-daban. Muryar ta mutum biyu ce, hakan ya saka Inna a hankali ta sauke su Wujudani daga jikinta, ita a tunaninta barci ma suka yi, sai dai ta ga Wujudani ta bi ta da ido. A ranta tana mamakin taurin rai irin na Wujudani, har yanzu ta ƙi ta yi kuka sai dai zuru, zazzaɓi ko ya rufe ta ruf. Inna na fitowa ta ga wata dattijuwa ce da jan hijabinta, sai wata budurwa ita kuwa da baƙin hijab. Cikin shigarsu ta mutunci, shigarsu ba wani tsiraici ko rashin mutunci a cikinta, sannan masha Allah a wanke ƙal da su. Budurwar ce ta yi wa Inna kallo ɗaya daga sama har ƙasa ta ja wani uban tsaki, ta juya wajen dattijuwar ta ce, "Gwaggo, ai ina jin wannan ita ce uwar 'yar iskar, domin a yanda aka kwatanta an ce kama da aljanu ne da su." Juyowa gwaggon nata ta yi ta ce, "Oho, aho ita ce, to ya yi daman ke muka zo gani. Ke yanzu in ba rashin hankali ba 'yar taki ta gama yawon anguwa-anguwa gida-gida, an ce wata rana ba ma a gida take kwana ba idan ta yi daren yawonta. Shi ne kuka yi wa yarona asiri kuka shanye mana shi har ya kasance ba ya ji ba ya gani sai ita ko? To ta Allah ba taku ba, domin Sabra aka aura masa, kuma ita ce matar Lukmanu har gaban abada. Mutanen banza mayu. Idan ba son zuciya ba, ba ku haifa min ɗan ba, ba ku rainar man ba, amma da an ga yana da ɗan abin hannunsa shi kenan an liƙe masa, har ana tarda shi wajen aikinsa don a ƙara damƙe shi. Ai idan taƙamarka sauko wani a kan hanya ya kwana." Inna kam yau ta ga rana ganin idonta, a yau ta ga jarabawa kala daban-daban. A hankali ta matso tana ƙoƙarin ganin ta kwantar da wannan tarzomar, ta shiga lallaɓa su mahaifiyar Lukman, Sabra matar da aka aura masa, amma sai turjewa suke suna ƙara zubar da rashin mutunci, suna zage-zage. Ba Inna kaɗai ba har da Malam sai sun kama sunansa su zuba rashin mutunci. Duk taron jama'ar nan da ke wajen bikin, kawai an taru kowacce na ɗauka da idanuwanta da kunnuwanta don ta ji daɗin ba da labari. Ba wacce ta yi yunƙurin shiga, ba abin da ya kawo su kenan ba shigarwar wani faɗa. A'a, Inna baiwar Allah zuciyarta ta karaya, haka hawaye ke silalo mata wani na korar wani, tana sharewa, tana ƙoƙarin ba su haƙuri kan su tafi. Wujudani ce firgigit ta miƙe zaune ta sauke idanuwanta saman Aisha da ke zaune jikinta na ɓari. Tana son fita tana tsoron maganar unguwar nan nasu. Mai za a ce da su idan ta fita? Dama an yi masu sunna yau-yau ɗin nan, idan ta fita ai sai a ƙara sama. A hankali Wujudani ta yunƙura ta miƙe. Hijabin da ke jikinta ta cire inda gashin kanta ya yi lamɓar a gadon bayanta. Da ɗan ribon ɗinta, doguwar riga ce aka yi mata ta atamfa wacce ta yi mata ɗas a jikinta. Ta fitar da wani kyau nata. Idanuwanta ba kwalli. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.